Manhajin ma'abuta sunna wajen adalci a ƙauli. Wannan ma wani darasin ne wanda ya cancanta a yi masa wata lecture. Adalci a magana. Wa idza qultum fa'dilu, wannan umarni ne na Allah. In kun yi magana ku yi adalci, saboda kada ka bari saboda saɓani da ke tsakaninka da wani ɗan uwanka mai wa'azi, ɗan uwanka malami, kawai kuna da wata saɓani ta fahimta, ka kasa masa adalci, ka kasa faɗin cewa wane mutumin kirki ne. Musamman akan samu wannan abun a wajen mu'amala da shugabanni. Wani idan yana kusa da shugabanni sai riƙa sukan wasu waɗanda ba shi ba, cewa ai su wane ba su da kirki, su wane ba akan hanyar daidai suke ba. Wannan baya taimakawa, ba hanya ce ta daidai ba. Zan ba mu wani ɗan labari. Wani malamin mu ke ba mu labari a aji, ke cewa wata rana a Saudi Arabia ne, Sarki Faisal na Saudi Arabia a wancan zamani ya je ziyara jami'ar Madina. A lokacin in ya je shiga aji yake, sai a bashi kujera cikin ɗalibai ya zauna ya ji darasi. Shi Sarki Faisal wata rana da ya je aka shiga da shi kuletin shari'a, lokacin Malam Muhammad Al-Aminu Shinkiti mai littafin Adwa'ul Bayan yana aji yana ba da ilimi ana koyarwa. To da ya shigo ya zauna, to lokacin da aka fito ana raka shi, shine Sheikh bin Baz yake raɗawa shi Sarki Faisal, sai ce kaga wannan malami Malam Muhammad Al-Aminu Shinkiti, ya ce wi'a'un min au'iyatil ilmi, ya ce wani mazubi ne na zuba ilimi, ma'ana kai ka ce jaka ce da aka tara ilimi a ciki mai yawa. Kaga wannan kalma ce wace iri ta yabo yake gayawa a gun manya. To sai a yanzu wani malami za ka samu in ya je gun wasu manya zai ce ‘yan uwansa malamai ma mutanen kirki ne. To irin wannan halin yadda aka ce na baya suke yi, to haka ya kamata. Ita ce siffar malamai, ba ruwanka. Allah Maɗaukaki shi ke ɗaga kowa ya sauke wanda ya ga dama, ko ba haka ba ne? In Allah Maɗaukaki ya sa wane shi za a sauke, in ka faɗi alherinsa, la'alla shi wannan mutumin babban da za ka gaya wa kafin ka gaya masa ma ƙila ya sani, kai ne baka sani ba, tunda shi yana da hanyoyin labarai fiye da naka. Shi mutum mai mulki kunnensa ya fi na sauran mutane da ba sa mulki, ko ba haka ba ne? Zai ji agun wannan, zai ji agun wannan, saboda kowa na da buƙatar wani abu a gunsa, zai zo kuma zai tambaya, zai ji labari. Da haka ba buƙatar duk abin da za ka faɗa akan ɗan uwanka ka faɗi alheri. Wannan shi zai sa kai ma sai Allah tabbatar maka alheri a cikin abin da kake. Allah taimaka.